A ƙoƙarin da yake na tabbatar da cewa dukkanin ƙananan yara sun ci gajiyar rajistar haihuwa da kuma kare sauran muradunsu, Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF ya gudanar da taron tattaunawa da shugabannin ƙananan hukumomi 27 da ke faɗin jihar Borno, tare da wakilin Hukumar Ƙidayar Jama'a ta Ƙasa. Tarek Akkad shi ne manajan sashen kare muradun ƙananan yara na UNICEF.
Focus as we have the agreement of the Compact Protocol on the decentralization and placing the LGAs at the center of the delivery, so all the services can reach the community and the hard reach to area community. So also all the families will be able to register their children closer to where they live.
Wannan taro ya ba da damar yin nazari da kuma tabbatar da ɗorewar shirin, a cewar Aisha Kolo Lawan ta UNICEF.
Local government chairman ɗin, abin da yasa suke da mahimmanci sosai, da yasa muka kira su, shine su ne suke aiki a mutane a grassroots level. So suna da rawan da za su taka a ciki, ya zamanto kowane yaro da aka haifa a cikin Borno sai an ƙididdiga shi, an zamsan da zaman shi a cikin Borno, kuma yana da takardar shaida cewa an haife shi.
Ko me shugabannin ƙananan hukumomi za su ce akan wannan batu? Ali Umara Balori shine shugaban majalisar ƙwaryar birnin Maiduguri da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Magumeri, Dr. Ali Lawan Yawumi, sun yi na'am da irin gudunmawar da UNICEF ke badawa a cikin dukkan lamuran ƙananan yara.
Wannan taron muna godiya, mutanen UNICEF ne wanda suna so su yi mana taimako, kuma sun yi taimako a garin namu. Ba abu da za mu ce musu illa godiya, kuma za mu ba su goyon baya mu gani duk aikin da za mu yi tare da su insha Allah.
Godiya da wannan taro da UNICEF ta kira mu. Mun zanna ne da ita saboda ta gaya mana abubuwan da take yi ma local government council da kuma ƙananan hukumomi da yake Borno State. Kuma gaskiya wannan taron mun ji daɗin shi, saboda akwai wasu abubuwan da ba ma sani ba, sun gaya mana muna yi, kuma akwai matsaloli da muke da shi, mu ma mun gaya musu sun ji. Saboda haka wannan taro ne wanda ya nuna cewa muna da matsala, su ma suna da matsala. Tallafi da suke mana, ga yanda za su yi, mu ma ga yanda muke son tallafi, saboda mu ne muke tare da jama'a, mu muka san matsalolin mu. Saboda haka mun nuna musu cewa lallai fa muna godiya da abin da suka yi.
A ƙarshen taron da an keɓe sashen tambayoyi da amsa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.